A jamhuriyar Nijar, wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Forge Arts tana horar da 'yan gudun hijira na ƙasashen Afirka da suka baro Libya suke zaune a Nijar yadda za su riƙa yin sabulu na wanke hannu da zimmar yaƙar COVID-19. Ga rahoton Yusufu Abdullahi daga Niamey.
Waɗannan su ne 'yan gudun hijira na ƙasashen Afirka daban-daban kamar Kamaru da Eritrea da Gambia da Liberia da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da dai sauransu. Dukkaninsu sun fito ne daga ƙasar Libya da kuma hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ke kula da su a birnin Yamai. A nan wata ƙungiya ce mai zaman kanta da ake kira Forge R ke ba su horo kan yadda za su haɗa sabulu da sinadarin tsaftace hannaye.
Ni ce ke formen su bisa kan harkar sabini da harkar eau de javel da harkar gel hydroalcoholic. Don wannan shine muke koya musu musamman a wanga lokaci. Puisque muna aiki da yawa tare da su, mai a wannan lokacin musamman aiki bisa kan harkar COVID-19 ne muke. Kenan abin da duk zai sawa ya kashe wannan ƙwayar ta ciwo shine muke aiki bisan shi.
Horon dai ya baiwa 'yan gudun hijirar damar sarrafa sabulu da sinadarin tsaftace hannaye da su da kansu za su yi amfani da su, sauran kuma su rarraba wa marasa ƙarfi a matsayin gudunmuwarsu a yaƙin da ake yi da cutar corona.
Après ces fabrications, ça nous aide à partager entre nous et puis le reste, ils en distribuent à la société, même dans des hôpitaux, des sous-quartiers un peu, des plus démunis, ceux qui en ont besoin, parce que c'est pas tout le monde qui a l'argent pour s'en procurer quelque chose pour lutter contre cette pandémie qui nuit notre société en ce moment.
Bayan mun sarrafa sabulun da sinadarin wanke hannaye, za mu yi amfani da su, sauran kuma mu rarraba wa jama'a ko mu kai gidajen asibiti. Amma mun fi ba da ƙarfi ga rabawa marasa ƙarfi, saboda ba kowa ne ke da kuɗin sayen sabulu ko sinadarin tsaftace hannu idan ana maganar yaƙi da wannan cutar.
Yaƙi da cutar corona na buƙatar gudunmuwar kowane ɓangare na al'umma.
Su ba 'yan Nijar ba ne, refugee ne, amma gaskiya abin da suke nan gai yana da yawa. Saboda yau ka taimaki mutum da sabini da zai wanke hannun shi, kuma gashi an ce abun ga kowa ya wanke hannun shi, shi zai yi su refugee in su za su yi shi kuma su za su ɗauka su ba, kun san dai suna kawo nasu ƙoƙari fi sabilillah.
'Yan gudun hijira 25 ne ƙungiyar ta Forge R ke baiwa horo a kowace ranar Allah. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.